Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Rashida Mai Sa'a ta amsa ta yin wani matashin ɗan Kwankwasiya da ya nuna yana santa da aure. Wani matashin ɗan Kwankwasiya mai suna Musa Rafin Kuka ya bayyana soyayyarsa ga jaruma Rashida Abdullahi Mai Sa'a, inda ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa: "Assalamu alaikum, sunana Musa Kabiru Rafin Kuka Zurot. Dan asalin jihar Kano ne kuma ɗan PDP Kwankwasiya. Shekara ta 22. Allah ya jarabce ni da son wannan baiwar Allah, so na aure ba da wasa ba, wato Honorable Rashida Mai Sa'a. Duk da na san ita 'yar APC ce. Maganar gaskiya, tunda nake a duniya ban taɓa ganin wadda ta shiga zuciyata lokaci ɗaya ba kamar ita. Ina mugun santa. Duk wanda ya sani ya san da soyayyar Rashida Mai Sa'a tun ina yaro lokacin da take fim sosai. Kuma idan ta yarda mu yi aure, ni zan ba wa Kwankwasa min wali, ita kuma ta ba wa Ganduje. Dan Allah ku taimaka ni da yaɗawa, ga nambar wayata." Ko da wallafa wannan saƙo nasa a jiya, a yau kuma Hausa Daily Times sun bayyana cewa hakan wannan matashi ya kusa cimma ruwa, domin ko ya samu amsa daga masoyiyar tasa. Sun bayyana cewa Rashida ta nemi matashin ta shafin WhatsApp kamar yadda ya ajiye nambarsa. Bayan ta gabatar da kanta, ta shaida masa cewa ta ga post ɗin da ya yi a Facebook, kuma duk mai ƙaunarka ya gama maka komai. Kana Rashida ta yi alƙawarin har zuwa garinsu domin su gana. Wannan abu da Rashida ta yi ya sa tana ta samun yabo daga ma'abota shafin na Facebook. Ganin ta karɓi masoyin da ya nuna mata ƙauna da hannu biyu, ko da bata aure shi ba, ta faranta ransa. Muna fata idan da alkhairi Allah ya tabbatar.